Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, idan har ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, a halin yanzu mutane da yawa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar sun fito suna ta maganganu masu daɗi a kan shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Janar Abdurrahman Tchiani. Wasu kuma da dama sun fito suna ƙorafi a kan mulkin sojan da ake gudanarwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, inda a yanzu haka wannan saƙon ya kamata a ce duk wani ɗan ƙasar Nijar ya tsaya ya saurara, domin zai ji abin da yake faruwa a yanzu haka. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shi ne shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo muku wasu rahotanni daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, kamar yadda a yanzu haka saƙo ne kuma saƙon gaggawa ga duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar wanda ya kamata a ce ya tsaya ya saurari rahoton nan tun daga farko har ƙarshe, domin zai yi masa matuƙar amfani a dangane da yanayin tsarin mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da kuma yanayin mulkin shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Janar Abdurrahman Tchiani. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, a halin yanzu tun bayan juyin mulkin da aka gudanar a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa yake gudanar da ayyuka na gani na faɗa, wanda duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar yake fitowa ya bayyana cewa Janar Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen gabatar da ayyuka a kodayaushe domin ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro, wasu da yawa suna ta maganganu a dangane da yadda wasu suke magana akan dawo da tsohon shugaban ƙasar Nijar, wato Bazoum. Wasu kuma da yawa suna magana akan cewa kada a dawo da shi, domin mulkin shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani shi ne mulki, domin a halin yanzu ya kawo ci gaba waɗanda ba za su ƙirgu ba a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin tun bayan juyin mulkin da aka yi. A halin yanzu mai sauraro, ga wannan saƙon, ga labaran ka saurara, domin za ka ji yadda suka kasance da kuma yadda saƙon ya kasance a halin yanzu ga duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar. Amma muna ƙara tuna maka dai, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Shi yasa daga cikin abin da za a jinjina ma wannan gwamnati ta soji ta Nijar. Yana daga cikin horko-horko da wuyan an yi wata 2 ko 3 ko wata 4 da aka soke wannan abin na jinsi, wanda shugabanni na siyasar demokuraɗiyya suka kawo shi a Nijar, har an sa hannu, har an yi wani sit na Nijar wanda yake ɗalibai ko yara region region, Zinder, Maradi, Difa, Agadas, Yamai, ko mutum zai shiga ya rubuta a riƙa hira ƙato da ƙato, hira soyayya, wai zai su yi aure da mace da mace. Wannan sitkin shi ma aka rihe shi, gwamnati ta yi takarda an soke, har ɗauki wasu bayan yara, Allah ya ji kansu, an kai su Turai, wai za a yi zama taro ne na 'yan luwaɗi da 'yan maɗigo, za a koya musu in suka so Nijar yare za su koya ma sauran dan a samu haɓakar wannan abun. Kuma su sun yarda wannan gwamnati waccan marasa albarka. To sai ya zama to yanzu wannan gwamnati yana daga cikin abin da za a jinjina musu. Sai gwamnati ta soke wancan yaran ma aka ce maza maza a maido su. Kuma abin da zai baku mamaki ba, elef ne na lakwal da mushinan su. Kenan da alakul ne za a samu wata kamar wutar daji, kawai zaka ga ɗanka ya zama ɗan daudu, sai ga ɗiyarka ta zama namiji. Wa a cikin matan ne za a samu namiji da mace, kuma a cikin maza ne za a samu
So ƙasar mu ta ci gaba, kar mu saban Allah. Mu kuma kiyaye masu saban Allah, kar mu ba da goyon baya ga masu saban Allah. Muna so ƙasar mu ta ci gaba, mu yi abin da Allah ya kulla mana na amana da zumunci. Akwai abubuwan da manzon Allah ya hana mana, akwai abubuwan da Allah ya hana mana. Ciki kun ga akwai biyayya, manzon Allah ya umarce mu da zamnawa lahiya, da girmama junanmu, da girmama na gabanmu, da girmama malamanmu, da girmama dattawanmu, da jin tausayin talakawanmu. Ko kowanne ne shi mai ƙarfi an ce yi tausayin na ƙasa, na ƙasa an ce ga girman na sama. Dukkaninmu umarnin Allah ne. In a ƙasa kake, ganin girman na sama umarnin Allah ne. In a sama kake, tausayin na ƙasa umarnin Allah ne. Ba talakan ka amfana ba, amfanin zai dawo kanka. Dan wata ran kai ma za ka koma wannan mai raunin. Idan a duniya ka tsira daga raunin duniya, za ka je lahira tana nan tana jiranka. Khafidatur rafi'a, mai kankantar da wasu ko da a duniya tana daraja, mai ɗaga darajar wasu ko da a duniya talakawa ne. Idan baka yi tanadi ba, za ka shiga cikin ruɗin da raunin da kai ma yau kana neman agaji. Ashe kaga mu tsaya mu haɗa kanmu, mu bar ɗaukan jita-jita da ƙarya, mu bar ɗaukan zuciya, mu raka cewa za mu nemi jinin, mu raka neman zub da jinin mutane ko cin mutuncin mutane da sunan siyasa. Kaga in dai kai ka rasa, ko da ƙasa za ta wargaje ba matsala ba ne. Wannan abin rashin hankali ne. Kuma duk wanda ya zo zai amfane ku, ya tuɓe zai muku aiki, wanda in yi aikin shi zai amfana, ku za ku amfana. Wallahi cin amana ne ku kuma kuke goya mai baya. Yanzu wanda ya kama gayyan noma, ka ƙi mai tuwo?
If you made money from Hamster or Catizen airdrop, congratulations.
Yanzu wanda ya kama gayyan noma, ka ƙi mai tuwo? Eh? Idan ka ƙi yin tuwo, yunwa ta kori masu maka aikin, wa aka cuta? Wanda ya zo ana gini, yau za a yi zubi, wannan me ake beton da ake yi, so ake in an fara sha kare shi, kuma wurin mai yawa ne, ana buƙatar mutum 500, kuma kai kuma baka da kuɗin, kuma shi ka san ya tsada aiki, kai kuma baka da kuɗin da zaka biya 500, sai wasu mutane 500 suka zo suka ce wani ya kawo maka mutane 500, ce ku yi wannan aikin, ai na ɗan uwanmu ne. Yana son ka ko bai son ka? Idan ka bar ta da yunwa kaka, a'a ba kyauta bace ba kai ba, ka kashe kanka dan za su watsi. In kyauta ce ba kai ba shi ba ne, idan kawai baka kyauta ba ka kashe kanka. To duk sanda wani mutum ya zo, tunda mu duk yadda muke son mu gyara, ƙarya ne baka iya gyara. Yanzu kai ba mai mulki ba, ba shugaban ƙasa ba, ba firaminista ba, ba general na soja ba, ba kaza ba, ba kaza ba, ka isa ka iya gyara ƙasa? Da me za ka gyara ta? Iya abin da za ka yi, kai malami, kai wa'azi, in an ga dama a ɗauka, ‘yan uwanka talakawa su ɗauka, su manyan ba sun ɗauka ba, kuma gaban ka za ba su ɗauka ba, kuma ka zama ka ce dan mi ba a ɗauka ba. Amma idan aka samu babba ya ce jama'a abin da malamin nan ya faɗi gaskiya ne, wallahi a nan za ka samu sama da mutum 10,000 sun ɗauke shi. Ba fa ta bai ku yi ta abin da ya faɗi gaskiya ne, sai ga mutane sun ce a dama mun san gaskiya, dama suna so su sirga. Ashe aikin da shugaba yake yi a al'umma talaka bai shi. Haka ne? Yau Nijar take son a tono mata isansi. Zamanin da shugabanninmu ba su mai da ba hankali wajen tono isansi, an tono shi? Me ake gaya mana? Babu shi. Mun yarda babu shi ne? Yadda za mu yi ne babu. Yau ake ɗaukan iraniyan ana saidawa? Ba mu san ba cewa ana ɗaukan shi. Me za ka iya yi? Ka isa ka tsare motocin nan na iraniyan bayan an sa kwambar sojojin ya su raka sa sai sun je Kwatano? Mai gida ɗauki ganshi, kai talaka horar hula ka ce a kayan mu ne, an yi kokarta da kai. Ba haka ba ne? San ma da lokacin yarjejeniyar ta ƙare ga ƙa'ida, ba yarjejeniya ake zuwa a yi ba a gaban jama'a. Sanda 'yan siyasa suka shiga ɗaki suka yarjejeniya da Faransa, mun sani. Mun iya cewa dan mi ranka ya daɗe kai yarjejeniya ba sanin mu? Ba kai ba, difitan da kuka tura ma isa wannan magana. Ministry ya isa yi. Sanda marigayi Tanja Mamadu ya zo, Allah ji kanshi da rahama, ya ce Nijar a tono mata isansi, aka ce babu shi, ɗan kaɗan ne. Ya ce a tono ɗan kaɗan ɗin a shanye shi kowa ta shi. Aka yi ta gitto mashi da matsaloli, wannan abu zai ja ma matsala, zai iya tahiya da ranka, zai iya tahiya da mulkinka, abinda za a maka ɗan kaɗan ya zamanto mulkinka ne zai gushi.
In ba ku manta ba, jawabin da ya adifa ya ce ni tsoho ne. Babu dala ɗaya a ƙarƙashin a gindin gadon Muhammadu, babu su a bankin waje, in ko na ɓoye ashe a ɗauka na ba da. Ya ce ni ina dubin gobe kiyama ta ne, a wurin Allah nake neman wani abu ba a nan duniya ba.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu, kamar yadda mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan wannan rahoton da suka saurara. Haka zalika mai sauraro, a halin yanzu na san cewa mai sauraro dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a dangane da waɗannan labaran da ka saurara daga ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Haka zalika a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, me za ka iya cewa a kan waɗannan rahotannin da ka saurara? Domin mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu a kan hakan. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji wai shin a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar kana jin daɗin mulkin shugaban ƙasa shugaban ceton ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ko kuma ba ka jin daɗi? Domin a yanzu haka muna so mu tantance mu ga su waye suka fi yawa tsakanin waɗanda suke jin daɗin mulkin shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani da kuma waɗanda ba sa jin daɗin mulkin nasa a halin yanzu. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu, sai mun ji daga gare ka. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.